Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar ɗin ta tabbata dai sojoji sun kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a daren jiya Laraba. Wanda a jiyan ne dai tun da safiyar safiya sojojin ƙasar suka yi wa fadar shugaban ƙasar Bazoum ƙawanya, inda suke da muradi da kuma burin su masa juyin mulkin, wanda ake ta tarka-tarka dai har zuwa yammaci da kuma dare, hakan bata faru ba. Sai a tsakar daren ne dai sojojin suka ba da sanarwar juyin mulkin ta hannun gidan talabijin ɗin Jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairi ya kuma zamo zaman lafiya a ƙasar. Hannunka mai sanda dai ga 'yan Najeriya ya sa muka ɗauko muku wani bidiyo na shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, wanda ya gabatar da shi a jiya Laraban dangane da halin da 'yan Najeriya ke ciki, masifa da fatara da kuma hauhawar farashi da tsadar rayuwar da aka fuskanci kai, komai na iya faruwa, inda ya kira da shugabanni akan ya kamata a tsaya a yi nazari kan halin da ake ciki, domin tafiyar ba za ta yiwu a haka ba, tafiyar ba za ta tafiyu a haka ba. A cewar shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana gamdakatar, ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin wannan hali da muka tsinci kanmu. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi. Mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun yi alkawari ma Allah, za mu bi Allah tsakaninmu da Allah, za mu yi addini tsakaninmu da Allah, da kuma alkawarin da ke tsakaninmu. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ku cika duk wata yarjejeniya da kuka kulla. Matukar za a warware alkawarin Allah da manzon Allah, ya ce illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akadu ba'd ma fi aidihim. Allah zai sanya abokan gaban ku su mamaye ku, su ƙwace sashin abin da ke hannunku na dukiyarku, ya zama dukiyarku ce amma masu sarrafa ta makiyanku. Wa ma lam tahkum yahkum a'immatuhum bi kitabillah. Annabi ya ce kuma matuƙar shugabannin su ba za su yi hukunci da littafin Allah ba, da adalci ba, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, face Allah ya sanya fadace fadace da yaƙe yaƙen su a tsakanin su. Iya abokin gabanka dan uwanka. Inda za a ce kirgam abokan gabanka a duniya duka daga cikin yan uwanka ne, sai mutanen unguwanku. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani da ka samu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yanzu maganar da muke sun fi shekara ba su magana. Wasu da ka samu ubansu ɗaya, tsatso ɗaya suka fito, sun fi shekara 5 wani bayi taka gidan wani. Wannan masifa ce ko ba masifa ba ce? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana daki daki, idan ba ku tsare abu kaza ba ko kuka afka masabon Allah kaza, to ga abu kaza da zai biyo baya. Idan kuka fada cikin abu kaza, abu kaza zai biyo baya. Jama'a, mu yi ma kanmu faɗan tanasu, mu yi ma kanmu faɗan tanasu, mu yi ma kanmu faɗan tanasu, mu zauna mu yi lissafi, mu dubi yadda al'amuran suke. Ba mu da wani majibanci idan ba Allah ba, ba mu da wani gata idan ba Allah ba, ba mu da wadda zai fidda mu a cikin wannan yanayi da muke ciki idan ba Allah ba. Mu koma zuwa ga Allah, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba, mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara. Allah zai gyara mana al'amuran. In muka canza, Allah zai canza mana. Shu'umcin laifuffuka da sabon Allah Ba abin da bayi jefa al'umma a ciki na matsaloli da damuwa. Sannan muna kira ga shugabanni da jagorori da waɗanda suke da hannu da shuni a cikin al'ummarmu, ku tsaya ku yi nazari, ku kalli halin da al'umma take ciki. Wannan tafiyan fa ba za ta bulle ba. Wannan tafiyan da ake ciki a ƙasar nan, wallahi ba za ta bulle ba. Wallahi ba za ta bulle ba. Wannan abun, ku tsaya, ku tsai da komai, ku kalle shi. Abinda al'ummar ku take buƙata, abinda za ta ci. Rayuwa ya kai makura na ƙololo wajen kunci da tsanani na waɗanda kuke jagoranta. Masara tana naira 600 ƙaramin mudu. Ƙaramin mudu naira 600. Gari in niƙaƙƙe za ka saya 750, 800. 600. Ka buga in buhu ne mai mudu 100, a nawa da a saye shi? Duk wadda albashinsa bai haura naira 50,000 ba, bai isa yanzu ya sayi buhun masara ba. Bai isa ba. Ku tsaya ku yi nazari akan halin da al'umma take ciki. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu a yi tafiyan babu abinci ba. Abinci ya fi ƙarfin mutane. Yau kwana 3 ko 4 muka yi rabon abinci, dukkanin 'yan uwa da aka yi rabon abincin da su. Tun ana maganan wadda ba su da ƙarfi, ƙarshe aka dawo to yanzu kawai a dubi wadda ba sa iya yin abinci. Wallahi tallahi man Sagir, sai da aka rubuta gidaje 30 da wani abu, wadda duk gidaje 30 ɗin nan wallahi ba sa iya yin abinci. Ba wai a duba wadda ba da ƙarfi ba, a binciki gidajen da ba sa iya yin abinci. Akwai gidajen da wallahi ba za su kirgu ba. Wallahi in suka yi abinci sau ɗaya, wannan abincin kuma sai gobe. Duk abin da ya faru akan idon 'yan uwa ya faru. Ta ƙure, abun ya ƙure, abun ya ƙure. Ku tsaya ku duba wannan abin. Duk hanyar da za a bi, duk hanyar da za a bi. Kuma yanzu idan gwamnati ba ta da kuɗi, kai kana gwamna ko shugaban ƙasa, in kana da kuɗi, laifi ne ka kashe kuɗin ka wa mutanenka? Yadda fa za a ma hisabi akan 'ya'yanka da matanka, haka da a ma hisabi akan wannan mutanen. Ni kun gane ko ba ku gane ba? Idan gwamnati ba ta da kuɗi, kai gwamna ko shugaban ƙasa kana da kuɗi, yanzu kuɗinka bai kai ka fitar ka ciyar da talakawanka ba? Bai kai ba? Ya kai. Mutanen jihar ka iyalanka ne. Mutanen jihar ka iyalanka ne. Mutanen ƙasanka da kake mulka iyalanka ne. Wani abun da yake cikin asusun ajiyarsa ya fi abun da jihar take da shi a asusunta. Yanzu wannan kuɗi idan ka fitar ka ciyar da talakawa da shi, ka faɗi? Ku dai kalli yadda rayuwa take, ku dai kalli yadda rayuwa take, ku dai kalli yadda rayuwa take. Magana ne na me da a ci, magana ne na me da a ci. Mai kam dama kun ga ai inda ya je.
Mun sake jin wani sabon farashi. Wallahi yau ɗin nan, yau ɗin nan, yau ɗin nan sabon farashi. To amma matsalar shine mai ɗin kuma ya shafi kowane sashi na rayuwa. Inda ya tsaya a abin hawa ne, kowa ba sai ajiye abin hawan ba. To amma ya shafi dukkan sassan rayuwa, duk inda ya motsa komai sai ya motsa. To wannan abin ku kalle shi. Amma yadda ake tafiya a haka, wannan mafi ƙarancin albashi 30,000 ɗin nan fa, kaso mafi yawa na jihohi har yanzu ba su aiwatar da shi ba. 30. To wadda ake bashi mafi ƙarancin albashi 30,000 ɗin ma ya isa ya sayi buhun masara? Ya isa? To balle wadda bai samu wannan mafi ƙarancin ba. Wannan abun ku duba shi, ku duba shi, ku duba shi. Halin da mutane suke ciki ya wuci duk yadda kuke lissafi. Duk hanyar da za ku bi, ku bi a samar da sauƙin rayuwa wa mutane. Alal aƙalli abin da za su ci da iyalansu su samu sauƙi a ciki. Amma fa maganan abinci fa ya kai ya kawo. Mudun shinkafa, wannan ƙaramin mudu da muke amfani da shi, wadda ba shi ba ne mai kyan, shine na 1,000. Eh, shine na 1,000. Sannan muna kira ga masu hali, ku shiga cikin wannan abu. Akwai 'yan kasuwa da yawa a Rano. Wani da ka samu masarar da take sto ɗinsa ya sayi ta ne 18,000 ko 20,000 a kowane buhu. Yanzu buhun ya kai kusan 48,000. Wannan mai mudu 80 ɗin. Inda za ka fid da shi, ka sai da shi 30,000, duk gari da a maka addu'a. Kuma ka ci riba ko baka ci ba? Ka ci riba, Alhaji. Ku shiga cikin wannan abun, ku shiga cikin wannan abun. Mawadata, ku shiga cikin wannan abun. Ku shiga cikin wannan abun. Ba abin da yau al'ummarka take buƙata kamar abin da za ta ci. Ku shiga cikin wannan abun, ku cire dukiyarku, ku sayi abinci, ku ba wa mutane su ci. Ku shiga cikin wannan abun, ku shiga cikin wannan abun. 'Yan kasuwa, ku shiga cikin wannan abun. Ba faɗuwa wajen taimakon jama'a. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Idan kun tausaya wa bayin Allah, Allah ya lamunce ku kuma zai tausaya muku. Waɗanda suke da hali, ku taimaka wa jama'a da abincin da za su ci. 'Yan kasuwa da kuke da hali, ku taimaka wa jama'a da abincin da za su ci. Masu harkan abinci da hatsi wadda kuke da shi a ajiye, ku sassauta farashinsa, jama'a su saya su ci. Za su muku addu'a. Yanzu akwai wadda ake sai da masara wannan ƙaramar mudun ₦600, wadda ya sayar 400, akwai wadda zai auna bai mishi addu'a ba? Ba. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amura. Allah ya tausaya mana, Allah ya sassauta mana. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To wannan kenan. Hakika dukkan yabo, godiya da jinjina su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen tsokaci kenan da muka tsakuro maka daga bakin shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum, duba da halin da ake ciki a Najeriya, inda ya shawarci al'umma da kuma gwamnati kan a tashi a yi nazari akan abin da ke ciki.
To a yau dai an wayi gari da Nijar sojoji sun kifar da gwamnatin da ake ta demokuraɗiyya a hannun shugaba Muhammad Bazoum, wanda hakan ta alaƙantu da irin halin da ake ciki a Najeriya. Amma dai duk da haka dai wasu na cewa wasu furuci ne da shi shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya yi kan yunƙurinsa da ƙoƙarinsa na ganin cewar ya sama wa ƙasar Nijar ɗin kuɗaɗensu na kansu. Hakan ya jawo Faransa ta yi musu wannan juyin juya hali a yanzu haka. To ba a nan gizo ke saƙa ba dai, halin da ake ciki a Najeriya kan juyin juya halin da mutane suke fama na tsadar rayuwa da aka fuskanci kai. Shehin Malami Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya yi kira kan cewar a tashi tsaye a yi abin da ya kamata domin ba za a taɓa tafiya a haka ba. Tabbas dai tafiya in za ta tafi a haka, to akwai matsala a faɗin Najeriya ma baki ɗaya, kamar yadda Nijar aka fuskanci wannan ƙalubalen. Tabbas in aka ci gaba da matsa talaka, komai na iya faruwa a Najeriya ma baki ɗaya. Domin masifar ta kai masifa, halin da ake ciki talakan Najeriya abinci ya fi ƙarfinsa, abinci ya gagare shi, kamar yadda kuke ji dai daga bakin shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, da ya shiga cikin lamarin dukkan garuruwa na musulmai. Halin da Nijar ke ciki a yanzu haka, Allah ka kawo musu mafita da sauƙi da rangwame. Allah ka sa hakan ya zama alkhairi a tattare da su. Najeriya mu ma muna addu'a, Allah ka shiga cikin lamuranmu, ka kawo mana sauƙi, mafita da rangwame, ka tirsasa shugabanninmu su mana adalci, ba sai ta kai ga an shiga wani irin yanayi ba na zanga-zanga da yaƙi da kuma wasu abun da ba a son aji. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.